Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Mahanur na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Don haka na fara kutse sosai, sannan ta kuma ciro sunan Taslim ta maida cikin ma'aikatar harkokin kuɗi na Yola. Tana gamawa ta kashe kwamfuta ɗinta, sannan ta ce mata na gama. Riƙe hannunta ta yi gam, na gode sosai, na gode sosai. A kusan gado ɗaya suka kwana saboda farin cikin abin da ya faru. Washe gari bata fita ba, ni ma hakan ban fita ba, sai ya zamana mun yi spending ɗin ranar a kyautata mata. Haka ta ɓata lokaci tana mata cookies, snacks, sai drinks, haka Nur ta wasting time ɗinta, tana kula da Taslim. Tsawon 3 days kafin suka koma aikinsu. Mr. Nazir ya yi ya shiga jikin Nur amma ta ƙi bashi fuska. Hasali ma salon wulaƙanci take mishi ga Taslim da ta daina zuwa kamfanin. Hakan ya bashi haushi da mamaki har kusan sati 2. Ya sha kiran Nur ta ce ba za ta ba, a gaban uban kowa gaya mishi magana take. Da ke yana mugun son ta bai taɓa jin komai ba, hasali ma ya ɗauki hakan a matsayin komai da lokacinsa, lokacin shi yana zuwa. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, yadda yake yawan jin buƙatar Taslim ya sanya ya fara mata barazana da bidiyonta da ya ɗauka lokacin suna iskancinsu. Ya ce zai saka a midiya idan bata zo ba. Babu shawara ta shiga zuwa gurin shi yana gurzarta ba tare da sanin Nur ba. A hankali ya mai da Taslim sexy toy, ba ta da aikin kanta sai nashi, a duk inda yake idan yana buƙatar ta sai ta je. Gashi ba ta ƙwaya yake don kar ta ɗauki cikin shi. Mutum ne da yake da mutunci a idanun duniya, don haka ba zai lamunci ya zub da ƙimar shi ba. Ya san me ke faruwa da kowa, amma baya jin sai zai sake ya yi abin da zai ɓarar mishi da kima. A hankali komai ke tafiya yayin da Taslim ta goge da namiji, ƙarewa ma sake dawo da ita kamfani ya suka ci gaba da zuba rashin mutunci. Abin da ya ba wa Nur tsoro, ta same ta da dare suna kwance. "Baby Queen, kin ce kin bar aiki a Hamud Company, yanzu kuma kin dawo." Da ke ya gama kitsa mata ƙarya da ƙarairayi, ta ɗago fuska, ta ɗago a fuske tana cewa, da kike iskancinki da Badar ba a taɓa shiga rayuwarki ba. Banda munafunci ke ce kike gaya wa Sanazir. Ai ba a kan shi na fara bin maza ba. Ware idanuna ne a kanta tare da pointing ɗin kaina, ni kuma ni ce zan lalata miki suna? Haba Taslim, mi Dana malama, ki min shiru, banza irin ki, wato kin ga Ubangiji ya kuma ɗaukaka al'amarina. Shine bari ki zo ki min zagon ƙasa har kina roƙon ya kwanta da ke. God forbid da halinki. Daga haka ta juya ta yi kwanciyar ta. Ranar sai da na ji kamar kafin gari ya waye zan mutu. Zunzurutun baƙin ciki da takaici. Da gari ya waye abin da na saba na yi, sannan na nufi gurin cin abinci. A nan na ga sun cire chair ɗaya da nake zama, alamun ba na cikinsu. Ina ganin haka na juya tare da komawa ɗakina, na ɗauko wasu takardu tare da jakar aikina. Na zo gaban Daddy na ajiye mishi, ina kallon shi tare da cewa, na manta inda barista yake, amma na san wannan shine agreement ɗin da aka yi na dukiyar Abi. Don haka wannan gidan da kewayen shi mallakina ne, don haka za ku iya riƙe komai naku, ku cire min haƙƙina. Daga haka na juya na bar musu gidan, ko kula kiran da suke min ban yi ba. Nan ‘yarsu ta cika fam tare da cewa sai ta kunyata ni a gaban jama'a. Lagos, sam baka da kirki, me laifi? Me laifin Zulfa? Yarinyar nan tana da hankali tana kuma ƙaunar ka. Kwance yake a dogon kujerar falon tare da cewa, ka san cewa ba zan iya hana baffanka iko da kai ba ko? Don haka wallahi duk hukuncin da ya yanke. Assalamu alaikum. Yau ga mu a gidan alƙali, in ji Hajiya Fatima. Matar kwamishinan 'yan sanda tare da wata kyakkyawar yarinya a bayanta. Wacce tun kan su shigo ta katarin gamo da kyakkyawan matashin zaki. Tashi ya zaune ya nufi hanyar step sanye da dogon wando jeans blue black, sai wata red shirt armless, an rubuta "I am proud to be a military." Ammi, waye wannan? Major Mahir Hamud Bayalam, CEO na MHB Food. Ammi, murmushi Ummi ta yi tana cewa, to wallahi ki rabu da son.
Dan ina ganin bai da lafiya ne yanzu haka magana da nake da shi na aure kenan kuka shigo. Idan kin sami miji ki aure, amma Mahir bai da nutsuwar aure yanzu. Dan Allah ki bari na yi ƙoƙari na. Ta yi maganar kamar za ta fasa kuka. Kallon mamanta ta yi a shagwaɓe daidai fitowar shi daga sama, yana sanye da wani jacket mai hula ash color. A hankali yake takawa, idan ka gan shi sai ka rantse da bai taɓa dariya ba. Miƙewa ta yi tare da cewa, "Mr. Mahir, I'm Inas Dawud mai lafiya." Kamar ba da shi take ba ya juyo da kanshi tare da nufar hanyar waje. Ita kanta Ummi kunya ce ta kama ta. Ta ce mishi, "Babana, baka ga Hajiya Fatima ba ne?" Cike da gajiya tare da rashin abin cewa ya kalli ta, idanun cike da takaicin Inas. Ta ƙasan idanun shi ya kalle ta, sannan ya kalli ummin shi tare da gyaɗa kanshi. Sosai yake kallon ta yana neman makusa a tare da ita, bai samu ba, don haka ya bar gidan yana biye. Don haka ya bar gidan. Tana biye da shi kamar bindin shi, bai ce mata komai ba, ya nufi mansion ɗin shi. Ko ta kanta bai bi ba, bai kuma damu da yi mata magana ba, sai da suka isa ya kira Harun ya gaya mishi ya saki Dolna. Ai kuwa suna shiga ya saki gidan. Ai kuwa suna shiga gidan ya saki karen, ya taho da mugun gudu, bai damu ba ya ce mishi, "Kamo min ƙafarta." Wato da karen nan ya saka ta a gaba tana ihu tana kuka tare da roƙon shi. "Ba za ki gane ba ne, sai ya yanke miki ƙafa, don Allah ka yi haƙuri." Abin da take faɗa kenan tare da neman ya taimaka mata. Harun ne ya buɗe mata ƙofar, da kuka ta isa gidan jikinta yana rawa. Zama yayi dariya yake yana tuno abin da ya yi. Ya tsani mace babu kamun kai, shi yasa wani watan zai gudu Yola ko zai huta da jarabar matan zamani. Da ta isa gidan Ummin da gudu ta isa jikin mahaifiyarta tana kuka tare da labarta musu abin da ya faru. Dariya Alishba ta yi sannan ta ce mata, "Ai wallahi tun da kika ga haka gwara ki rabu da shi. Idan har baki ji ba, ki gode wa Allah da Harun yake gidan, da baya na haka zai shige yayi kwanciyar shi, kawai ki rabu da shi." Ran mahaifiyarta ya ɓaci sosai, don haka ta riƙo hannu da suka bar gidan, bai shigo ba sai bayan la'asar. Yana shigowa Ummi ta ce mishi, "Allah ya shirya min kai, ka haɗa ni da ƙawata." Ta faɗa a hankali. Zama yana kallon karatun da Dr. Ibrahim Khalil yake a Sunna TV. Limshe idanun shi haka kawai yau yake jin bugun zuciyar shi tana fin na kullum. Kwanciya ya tare da dafe goshinsa yana sauke ajiyar zuciya har barci ya ɗauke shi. "Wayyo Amina." Na faɗa da ƙarfi. Bai ga fuskarta ba amma yana jin lokacin da matar ta ce mishi, "Don Allah ka ɗauko min yarinyata, ga ta can ai." Ƙarar da jirgin ya sanya wani abu ya bige mishi kanshi yayin da ya faɗi ƙasa, ita kuma matar ƙarfe ya fasa mata kanta. "Wayyo Allah na, Ammi." A firgice ya farka tare da neman ƙwacewa zai fita da gudu, Ummi ta danne shi tana tofa mishi addu'a. Ita ta fara gajiya da wannan matsalar Mahir. Dole za ta mai da shi asibitin da ake kula da lafiyar ƙwaƙwalwar shi. Dan ya kwana biyu bai je an duba shi ba, kuma da alamun mafarkin nan yana nan tare da shi, ko kuma yawan takura mishi da maganar aure ne ya sanya yake yawan jin hakan oho. Tunda ta samu ya sauke ajiyar zuciya tare da ɗaura kanshi akan cinyarta yana lumshe idanun shi, alamar ya samu nutsuwa kenan. Iskancin Taslim bai ajiye ta a guri ɗaya ba. Ni ba sa gabana, kawai abin da na sani shine Allah ya bani sa'a da samu wata hanyar da zai kai ni wancan part ɗin ba komai ba ne. Wani riga ne da ake sakawa, don haka ne amfani da rigar na samu shiga ɓangaren. Cikin ikon Allah na samu damar leƙo abin da suke ta hanyar naɗewa a wani ƙaramin kyamara. Tun da na gama na fito, ban kuma komawa ba, na tura wa Badar. Take shi ma ya tura a ma'aikatarsu. Washe gari mun zo aka tara mu, wai Mr. Nazir zai yi magana. Lokacin da ya fara jawabinsa ina sauraron shi, jin abin da ya faɗa muka kalli juna a razane. Da alamu akwai 'yan leƙen asiri sun shigo cikin gidan nan. To ba wani abu ba ne, da zarar kuma muka kama su to za mu miƙa su ga jami'an tsaro, don haka kowa ya shiga hankalin shi. Kuma ku nutsu ku yi abin da ya kawo ku, matuƙar muka kama wani to ba mu ba ba za mu yi kuka da kanmu ba, amma shi ya yi kuka da abin da zai faru. Kar ku damu, ba barazana ba ne, tunatarwa ne. Daga haka ya wuce abin shi idanun shi a kaina, takowa ya tare da tsayawa a gabana. Sannan ya kuma fita. Yana shiga ofis ɗin shi ya turo a kira ni, bi na da ido mutane suka yi, ban damu ba. Na isa ofis ɗinsu. "Mr. Mahir Hamud Bayalem zai iso next. Zan baki aiki idan kina son na rabu da waccan halittar. Zan haɗa miki wani abu kuma na ji labarin duk Kuma na ji labarin duk abin da yake faruwa da ke a gidanku, zan iya korarsa a gidanki. Amma ni ma sai kin yi min wani aiki guda ɗaya, amma sai Mahir ya zo. Kan ya zo, a nan zan nuna miki abin da nake buƙata. Ni bautar ƙasa na zo yi. Baka isa ka sani abin da ban yi niyya ba. And idan ka ga dama kar ka rabu da halittar da kake faɗa, munafikin banza kawai. Na gaya mishi haka cikin tsiwa da masifa sannan na bar ofis ɗin. Ina lura da ɗan rainin hankali yana ta janyo min abubuwan da zai haɗa ni da Taslim. Kamar yadda yake buƙata haka yake samun ta. Mahaukaciya bata san cutar ta yake ba. Tun daga lokacin da aka gaya mana Mr. Mahir zai zo, kullum cikin gyara mishi ofis ɗin shi ake tare da ware min inda zan zauna. Sai kuma yadda suke gudanar da gyaran ofis ɗin, yadda ake ƙyalƙyale ofis ɗin shi. Ya fara bani haushi, mutum sai ka ce wanda ya fi kowa. Ina jin wasu ma'aikata mata da suka sani sai cewa suke yi, wallahi idan har Mahir ne gwara na ajiye aikin. Ina dalili mutum ya zo ya ishi kowa da masifa? Wancan shekarar sai da na kusan ajiye aikina domin a gaban wanda zan aura ya wulaƙanta ni, ya janyo saura ƙiris a fasa aurena. Da ƙyar na samu muka daidaita. Ina jin wata tana tambayar ta me ya faru. Wai kawai dan na je kusa da shi na ɗauki hoto tare da cewa ya bani lambar wayar shi, juyawa ne tare da watsa mata ruwan hannuna ina dariya. Ko kunya baki ji ba kina gaya wa mutane ke ce kika nemi ya baki lambar shi? To a sunan ki me? Ke sakatariya ce a ma'aikatar nan amma ke ce kika faɗa soyayyar wani ƙato? Ni fa babu wanda ya isa na ce ya burge ni. Domin kishin tsiya ne da ni. Shi yasa ba na son soyayya da namiji mai kule-kulen 'yan mata. Ni mijin da zan aura ba zan taɓa cewa ina son shi ba saboda kar ya yi amfani da wannan tunanin ya cutar da ni. Ina mamakin yadda ku mata ba ku da wani jan aji, kawai namiji na zuwa sai a faɗa mishi kamar wani yaƙi. To ta yaya ba za su yaudare ku ba? Ko zuwa ya da gaske yana son ki, dole ki samu kanki. Dole ki kame kanki, balle kuma ya zo da fuskar shirme. Ba ku san wani abu ɗaya ba. Ranar da na fara zuwa dariya kuka min saboda hijab, har ana gaya muku cewa munafukai ne ke saka hijab. To ba ku san wani abu ba. Hijab kariya ce ga 'ya mace, don haka ni ba munafuka ba ce, kuma hijab ɗina kariya ce a gare ni, don haka ku ci gaba da watsi da ƙimar ku. Ana cin mutuncin ku a banza. Miƙewa ne na bar gurin. Yau har muka dawo gidan ina ganin yadda Taslim take ta rawar kai. Ashe mutumin zai zo cin abinci ne, ni kuma mun yi Badar zai zo mu tattauna akan abin da na samu. Muna cikin hira a motar shi ina nuna mishi abin da yake faruwa tare da cewa ina zargin bai san me ke faruwa ba. Domin kuwa har yanzu yana maƙale min, kuma da ya san ni ce nake bibiyar abin da yake, maybe da ya saka an kore ni. Ni ma shi yasa na saki raina, amma ya kamata ki nutsu dan Mr. Mahir yana zuwa, abin da za ki yi yana da yawa, amma dole ki shiga jikin shi shi ma. Ni fa ba zan iya mu'amala da wani namijin ba. Kai ma saboda na yarda da kai ne nake taimakon ka, amma ba na jin zan iya wannan aikin. Kowa so yake yi amfani da ni, me yasa sai ni? Shiru yana kallon bayan motar shi sakamakon hancin motar Mr. Nazir. Dama wannan gayan zai zo gidan nan ne yau? Eh, ni ma dawowa ta daga aiki na ga mother in law ɗin shi tana ta shirya table, bari na je na musu iskanci. Ta faɗa a hankali. Kafin ya mata magana har ta fita. Lokacin da Nazir ya fito cikin motar ita ma ta iso inda yake. Bata kalle shi ba ta wuce abinta. Tana zuwa cikin gidan ba tare da ta ce wa kowa komai ba ta nufi table ɗin. Ta ɗauki wani ƙaton plate ta ɗiba abin da ranta ke so. Tana lashe yatsunta sannan ta wuce ta daidai saukowar Taslim, ganin yadda tsabar mugunta ta ɓata ko'ina, sannan ta yi ficewarta ta nufi motar Badar. Shi kan Nazir dariya ta bashi. Tana tafiya tana murmushin mugunta, tana isa motar ta buɗe tare da miƙawa Badar. Ta ce, kayan abincin da suka shirya wa wancan banzan na ɗauko maka. Maza ci rabonka ne. Murmushi ya sannan ya ce mata, ai ba zan iya cinyewa ba. To ni kan na yi nan zan je neman rigima. Tun da na bar shi ya girgiza kai na shiga cikin gidan na shiga zabga musu iskanci. Na hana kowa sakat, dan kaina na bar falon ba wai dan sun roƙe ni ba. Gani yadda Taslim take zub da ƙwalla sai jikina ya yi sanyi na ƙyale su. Dan na fahimci a madadin ya jawo shi na sai ma jin daɗin da yake yi. A hankali na ga jikin Taslim ya soma sanyi, ƙarshe dai ta sauko, ni ma kuma muka daidaita, har iyayen da suna jin daɗin hakan, ban taɓa jin na mata wani abu ba. Shirin da muke ya kuma samun kyakkyawan sakamako, don har a kamfani kowa ya san mun shirya, don haka Sa Nazir ya daina ƙoƙarin shiga tsakaninmu. Yana zaune a gefe Harun yana ta haɗa mishi kayan shi, idanun shi na kan wayar shi tare da nuna wa Harun kayan da zai zuba mishi. Kama daga suit zuwa jamfa har zuwa kaftanis ɗin shi. Yana gamawa ya kira lambar Ummi ya gaya mata.
Yau zai bar garin, zai nufi Yola. Faɗa ta yi mishi tare da gaya mishi amma ai za su tafi asibiti shine zai gudu. Ummi, mafarki ne ba ciwo ba ne, insha Allahu zan dawo mu je, ba zan wuce sati 3 ba. Ya faɗa tare da dafe goshinsa. Bayan fitar Harun da kayan ya tashi sanye da farin jeans sai riga black. Ya ɗaura wani top a saman shi, idanun shi manne da sunglass. Ya fito a hankali yana murmushi. Mota ya shiga yana kallon kayan aikin shi kama daga wayar shi, tab ɗin shi zuwa laptop ɗin shi. Lumshe idanun shi yayi yana kuma tuno mafarkin shi na jiya. Fuskar ta sanye take a rufe, ta miƙa mishi hannu zai riƙo kenan wani abu ya taho da ƙarfi kamar jirgin ƙasa ya shiga tsakaninsu. Sai muryarta da yake ji tana dariya, a nan ya buɗe idanun shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.